Juyin mulki karya doka ne, sata ce karara, don haka bai kamata ma a saurare su ba. Ya kamata su ji kunya, su ji tsoron Allah, su bar abin da suke yi, su koma bariki su je su yi aikin soja. Idan sun gaji da aikin sojan ne suna sha'awar mulki, to ya kamata su samu su ajiye kakin su, su yi murabus, su shiga siyasa, amma ba wai su zo su yi fashi da makami na mulki ba.
Daga nan DW Hausa muna tare da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. A Malam Isa Sanusi, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da rahoton da kuka fitar kan batun da ya shafi jamhuriyar Nijar a 'yan kwanakin nan?
Wannan rahoto da muka fitar bincike ne muka yi mai zurfi akan abin da yake faruwa a Nijar tun daga kuɗin da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Abin da yake faruwa shine tun da sojojin Nijar suka karɓi mulki, sun shigar da ƙasar cikin wani yanayi na take haƙƙin bil'adama da cin mutuncin mutane da kuma tauye doka. Yanzu hakan nan ana tsare da mutane da yawa da suka hada da 'yan siyasa da 'yan jarida. An kama su an tsare su ba tare da wani dalili ba. Sannan akwai ɗan gwagwarmaya Musa Shangari, shi ma an kama shi an tsare shi ba tare da wani dalili ba. To har yanzu shi ma shugaban ƙasa wanda aka tumɓuke shi daga kan mulki ba bisa doka ba, bisa zalunci, wato Bazoum kenan, da iyalinsa su ma ana tsare da su. Sannan akwai wasu waɗanda suka yi minista gwamnatinsa, su ma ana tsare da su. To waɗannan abubuwa ne da yawa muka yi bincike a kansu, muka ga cewa ba wai kawai 'yan siyasa ba, haɗa ƙungiyoyi masu zaman kansu ba su tsira ba. A su ma ana cin mutuncinsu, ana take haƙƙinsu. Don haka muka ce ya kamata a sake su, kuma Nijar ta dawo kan turbar doka da oda, sojoji su koma bariki, idan siyasa za su yi su ajiye kakinsu. Amma ba zai yiwu haka kawai su yi amfani da kakinsu su ƙwace mulki kuma su ce za su yi mulkin jama'a ba. Mulki da izinin mutane ake musu, ba wai da ƙarfi ba.
Amma Malam Isa Sanusi, su kansu sojojin nan wasu na ganin cewa kamar ba daga ruwa sai kuka suke kama duk waɗanda kuke cewa sun kama ba, kamar suna bayyana dalilai cewa wane ya yi laifi kaza, don haka an kama shi, ana tsare da shi, kuma za a tuhume shi nan gaba domin a tabbatar da abin da ya aikata.
To gaskiya babu wani dalili da suke bayarwa. Idan ma suna ba da wani dalili, to dalilin marar asali ne, marar amfani. Domin misali, wani dalili ne zaka bayar na kama mutum kawai don ya faɗi albarkacin bakinsa? Wani dalili ne zaka bayar na kawai ka zo ka da ƙarfin bindiga ka kama mutum da iyalansa, ka riƙe su, ka tsare su, ka hana su sakewa? Wani dalili zaka bayar ka kama mutane ka ɗaure su, babu shari'a, babu komai? Ai abin da duk doka bata san da shi ba, ko me dalilinsa, to bai da wani tushe. Don haka abin da yake faruwa a Nijar mulki ne na zalunci da danniya da bakin mulki irin na sojoji, waɗanda yake ya kamata a ce su ji kunyar abin da suka yi wa ƙasarsu, suka ci amanar ƙasarsu, maimakon su tsaya suna ba da wani dalili na kama 'yan jarida ko kuma 'yan siyasa waɗanda suka saba musu.
Eh, amma za ka samu cewa wani lokaci su sojojin in suka fito suna magana cewa suna so su ɗora ƙasarsu ne kan turba ta gari, a sanya ma 'yan ƙasa kishin ƙasa da kuma son ƙasa domin ƙasarsu ta samu ci gaba.
To ai ba yadda za a yi ƙasa ta ci gaba sai ana mulki irin na demokradiyya. A duniya gaba ɗaya babu wata ƙasa da zaka ce ta ci gaba ta hanyar mulkin soja. In banda ma a Afirka ba wa yake maganar mulkin soja a yanzu a wannan yanayin da ake ciki. Saboda haka abin da suka yi ba wai wani abu ne wanda yake za su ka gyara a ƙasa ba, kawai dai suna so ne kamar fashi da makami ne, amma irin na mulki suka yi. Kawai kuma suke nema su ba da hujja. Babu wani dalili da za su bayar da zai gamsar da jama'a akan cewa abin da suka yi daidai ne, domin sun riga ya ba yadda za ka yi ka ce za ka yi gyara ta hanyar karya doka. Idan gyara za ka yi, ka yi gyara, amma ba zai yiwu ka yi gyara ka ce wai kai ka zo ne ka gyara ƙasa ko wani abu, amma kuma ka gina wannan gyaran naka akan karya doka. Domin juyin mulki karya doka ne, sata ce karara. Don haka bai kamata ma a saurare su ba. Ya kamata su ji kunya, su ji tsoron Allah, su bar abin da suke yi, su koma bariki su je su yi aikin soja. Idan sun gaji da aikin sojan ne suna sha'awar mulki, to ya kamata su samu su ajiye kakin su, su yi murabus, Su shiga siyasa, amma ba wai su zo su yi fashi da makami na mulki ba.
Amma Malam Isa, kwanakin baya dama kamar su hukumomin mulkin sojin Nijar ɗin sun sanar da fatattakar ko kuma korar wasu daga cikin ƙungiyoyin ƙasashen waje, watakila har da ƙungiyar Amnesty International. Wasu za su zargin cewa watakila kuma kun kullo ta haka ne domin ku maida musu raddi kan matakin da suka ɗauka kan ƙungiyoyi ire-iren naku.
To, Amnesty ba ta cikin ƙungiyoyin da suka kora, to amma korar da suka yi ta samar da tsaro a Nijar? Ba ta samar ba. Sojoji nawa aka kashe tun daga suka karɓi mulki? Sojoji nawa aka ƙona su, aka kashe su, 'yan ta'adda suka kashe su? Ai sun ce abin da yasa suka yi juyin mulkin sun ga akwai batun tsaro a ciki, to amma tun da suka karɓi ƙasar me ya canja? Babu. Saboda haka duka abubuwan da suke faɗa suna amfani ne da wasu hujjoji marasa ma'ana saboda su tabbatar da zaluncin da suke aikatawa. A Nijar bata gyaru ba, bata canji ba, bata zama a fiye da da ba. Komawa baya ma ta yi, ta ƙara faɗa cikin bala'i. Saboda me? Saboda 'yan fashin mulki sun kwaci mulki da ƙarfi da yaji. Nijar ba za ta ci gaba ba idan dai har aka ci gaba da irin wannan mulki na zalunci. Ya kamata su dawo da mulki a demokaradiyya, su bar mutane su zaɓi shugabansu, ba wai kawai su zo su rana tsaka kawai su ajiye kaki su ɗau makami kawai su ce mun karɓi mulki shikenan ba. Wannan ba zai yiwu ba, ba haka ake tafiyar da mulkin mutane ba.
Kawai dai daga ƙarshe-ƙarshe, wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin ana yawan jin suna fitowa suna kare gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin, suna cewa eh, su sun ji sun gani da abubuwan da waɗannan sojoji ke yi.
To, mutane kowa yana da haƙƙi ya faɗi ra'ayinsa kuma ya faɗi abin da yake so. To amma mu a fahimtar mu shine waɗannan mutane da suke waɗannan maganganu ra'ayinsu ne kawai suke faɗa, amma ra'ayinsu ba gaskiya ba ne. Abin da muke faɗa shine gaskiya, domin mu muna da hujja a rubuce ga ta nan. Idan ka karanta rahoton da muka fitar, mun yi bayani dalla-dalla akan duka waɗannan abubuwan. Don haka babu wani hujja ko wani wanda za a ɗauke shi sojan haya a ce an bashi mukami sannan kuma a zo a ce wai shine wai shugaba, ba zai yiwu ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.